Gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ce zai ci gaba da gudanar ayyukan alheri ga ma'aikata, musamman idan suka tsaya tsayin daka akan ayyukansu na daidai. Injiniya Abba Kabir Yusuf ya bayyana hakan ne yayin da bayar da tallafin kayan abinci na miliyoyin naira ga ma'aikatan gidan gwamnati da suke aiki tare da shi a wani ɓangare na watan Ramadan mai alfarma. Bayanin haka na kunshe ne a cikin wata takarda da mai ɗauke da sa hannun babban daraktan yaɗa labaran gwamna Sanusi Bature Dawakin Tofa ya fitar a ranar Lahadi jim kaɗan bayan bayar da tallafin kayan abincin. Daga cikin waɗanda suka ci gajiyar tallafin abincin sun haɗa da ma'aikata daga matakin aiki na 1 zuwa 12. Hakan kuma kayan da aka ba su sun haɗa da buhun shinkafa mai nauyin kilogiram 50 da katun ɗin makaroni, sai kuma gero mai kwano 10 da kuma kuɗi 10,000 kowannensu. Yayin da yake gabatar da kayayyakin cikin yanayi na musamman, gwamnan ya bayyana godiyarsa ga Allah da ya bashi damar yin haka da nufin ganin an samu nasara ga ma'aikatansa a cikin watan Ramadan mai albarka. A cewarsa, yau rana ce ta musamman a gare ni har ma'aikata na a gidan gwamnati domin in fara cika alkawuran yaƙin neman zaɓe da na inganta ayyukan jin daɗi ga ma'aikatan gwamnati, in ji gwamnan. Gwamna Abba Kabir Yusuf ya kara da cewa dangantakarsa da ma'aikata ba ta iya siyasa ba ce, a don haka za su iya yin rayoyinsu daban-daban, amma abin da yake buƙata da gare su shine sadaukarwa, aiki tukuru da addu'a domin a cimma abin da suke yi a fagen aiki. Daga nan sai ya yi kira a gare su da su yi amfani da watan Ramadan ta hanyar yawaita ayyukan ibada tare da yin addu'a ga gwamnati da ƙasa baki ɗaya. Allah ya kawo mana sauƙi musamman a wannan lokaci na matsin rayuwa. Da yake jawabi tun da farko, mataimakin gwamnan jihar Kano Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo ya yabawa gwamna bisa wannan karamci da ya nuna, inda ya bayyana haka matsayin irinsa da aka taɓa samu a jihar. Har ila yau, Comrade Abdulsalam ya yi kira ga waɗanda suka ci gajiyar shirin rabon kayan abinci da su mayar da hankalinsu wajen sadaukar da ayyukansu tare da riƙon amana da addu'a ga gwamnatin Abba Kabir Yusuf domin ci gaba da samar da ayyukan alheri ga al'umman jihar.